Yar duniya, yar duniya, yar duniya. Wasu sun fake da karsana sun harbi taiki, wani ya yi riko da dorina ya doki kan shi, wani ya yi hawa ya yi gangare ya ƙona kan shi. Yar duniya wannan hali ya sami tushe, ko cikin gari da unguwa halinki a kushe. Yar duniya ke kin ci mai ƙoba ke kina shi. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya. Yar duniya.
A taimaki almajiri saboda annabi. Jama'a allazi wahidin. A taimaka saboda annabi. Annabi allazi wahidin. A taimaki almajiri saboda annabi. Bayan Allah a taimaka wa almajiri saboda annabi. Ya annabi allazi wahidin.
Sallallahu alaihi wa sallam.
A taimaki almajiri saboda annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kai yanzu baba tsufar taka har ta kai, rikicewan naka har ya kai ka zo gabana ka ce in baka sadaka? To bari in gaya maka, ni ma inda ka ganni na idan ka bani karɓa zan.
Wadata mu.
Amin ya rabbi.
Wannan murya kamar ta Hanifa, Allah sa da ita ce.
Ni ce ba wata bace ba. Kai yanzu baba, ka kalle ni ka ce wai Hanifa ce? Kai ba mota ba, kai ba gida ba, kai ba arziki gare ka ba, kai ba kuɗi gare ka ba, bare ka ce ka san ni. Kai da Allah gafara can.
To alhamdulillah. Yawona ya kare, dama ke nake nema.
Kake nema na me za ka yi?
Ai ke annoba ce a duniya. Zaman ki a duniya a nan gaba za ki buwai kowa. Saboda haka za zan ko da ke ga doron duniya ma'ana kashe.
Baba me sai maka?
Kashe ta zan yi kowa ya huta a doron duniya.
Uzubillah. Hai. Ke mahaukaciya. Me haka wani kin tashi a firgici? Wallahi kin tsorata ni.
Wallahi ina nan kan bakata sai na cika burina.
Ke banza, me ya faru kuma?
Wai ni za a tsorata da wani mahaukaci yana nema na zai kashe ni? To wallahi ba zai ganni ba, domin spirit ɗina ya fi nasa ƙarfi. Ko da kuwa zai ganni, kafin nan na cika burina.
Me kike nufi? Me kika gani a mafarkin naki?
Wai ni? Kamata? Kamata za a yi mun barazana a mafarki? Kamata? To wallahi ba zan ajiye makamaina ba. Ina nan daram akan bakata.
Ki ce babu gudu babu ja da baya kenan.
Ke, sai na nuna wa duniya ba maza ne akan mata kaɗai ba, mata ma akan maza suke.
Idan kika faɗa haka, kin canza ayar Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Ke kuma kin koma an-nisa'u qawwamuna 'alar rijali. Me haka?
Ni ban ce haka ba, ke kika faɗa haka.
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah. Kullum ina gaya miki.
Akwai lokaci.
'Yar duniya
Allah ya shirye.
Amma in na cika burina ba? Ke, bari in kwanta, in ga kuma me za mu gani.
'Yar duniya, 'yar duniya, 'yar duniya, 'yar duniya.
Salamu alaiki. Yana da kyau ko da ba za ki min magana ba, yana da kyau a ce kin amsa sallama da na miki. Idan kika yi haka to ba ni da hurumin da zan zarge ki.
Zargi? Amin wa alaikum salam. Shikenan?
Ba shi kenan ba. Akwai maganganu masu yawa da na zo da su a bakina. Duk da cewa ban samu shimfiɗar fuska ba, amma ba zai hana ni in sanar da ke abin da ke raina ba. Tunda na san cewa ai kunne ne yake ji ba wai baki ba.
A yanda shigarka ta nuna, kamar kana da ɗan wayewa kaɗan. Da za ka yi amfani da shi, da ka tafi ka ƙyale ni. Don ni ba irin matan nan ba ne masu tsayawa a titi suna zance.
Na ga alamar hakan. Ba ni da hujjan kuma da zan ce ba zan karɓi uzurinki ba. Amma duk da haka ba zai hana ki karɓi na uzurin ba, ki saurare ni ki ji maganganun da na zo miki da shi ko da a gurguje ne.
Ba ni za ka gaya wa wannan ba, sai dai ka gaya wa iska. Don ni ba sauraron ka zan ba. Ina samun abun hawa, tafiya zan yi in ƙyale ka.
Abin hawa? So ai ta zo gidan sauƙi ai. Sai in rage miki hanya a cikin mota na. Inda ke so in kai ki sai in kai ki ɗan rage miki hanya. Amma ban sani ba ko ba ki hawa motar samari saboda kada a yanke miki kai.
To ai ni kaina yafi ƙarfin yanka. Kuma ina hawa motan samari, amma a bisa sharaɗi. Ni ba rage min hanya ake ba, sai dai a kai ni duk inda nake so. Idan ka ga za ka iya, sai in hau in taimaka maka.
Ba damuwa, sai in kai ki duk inda kike so, ba matsala ba ce. Mu je?
Kaga, da sharaɗi. Motarka akwai AC?
Idan kin shiga za ki tantance.
Kaga, ni fa ba a haka da ni. Don da zaran na hau motar nan na ji ba AC, wallahi sauka zan yi. Don ni ba 'yar wahala ba ce ba, ya ka gani?
Kwarai da gaske, na ganki kin yi. Mu je.
Kana dariya, Karanka ya kamo zomo. To wannan ba zomo ba ne ba, damusa ce ki sabo.
'Yar duniya kwaɓa ba tarbiya, kaji 'yar duniya ta samu 'yan duniya.
Na ga sai yawo kawai muke muna ta zaga. Har yanzu ki gaya min inda za ki je ba, ko dai babu inda za ki je ne dama?
Idan ba inda za ni me za ka yi?
Ni sai in zaɓa miki inda ya dace. In kai ki, na tabbata za ki maraba da duk masaukin da zan baki.
Ba lallai ka burge ni ba.
Na sani, amma kin san wani abu kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Ni ko burge ni kike yi. Yanayin da kike mu'amalanki akwai rashin tsoro a ciki, ga ki kuma da kwarjini. Amma dala me sunanki?
Ni kuma ka ga ba kasafai mutane suke burge ni ba. Me za ka yi da sunana?
Haka kawai na ji ina son san sunanki.
Ni sunana yana da tsada, kuma ba na faɗan sunana haka kawai kai tsaye. Sai dai mutum ya canka, in ya canka daidai sai in faɗa masa.
In haka ne, babu sunan da ya fi dacewa da ke kamar Zubi ko kuma Zizi.
Su ne sunayen da suka dace da ni?
Eh, a na tuna, ko kuma Bili.
Kaga, ba za ka taɓa cankan sunana ba.
To, to gaya min da kanki.
Ka ci sa'a, ka same ni yau na yi laushi laƙwab. Zan faɗa maka sunana. Amma kafin nan, ka faɗa min naka sunan tukunna. Wataƙila in na ga zai yiwu, sai in faɗa maka nawa tun da ka kasa canka.
Sunana Mubashir ɗan Mahmud. Suna ya baki dariya ko?
Oh no, nice name.
Ina sauraron ki, gaya min naki sunan.
Idan za a ba yaro abinci a baki da farko, me ake ce mai?
Ha,
Yayi, to ka rubuta wannan ka ajiye ko ka haddace shi a ƙwaƙwalwarka.
na haddace. Ina
To idan Allah ya sake haɗa mu nan gaba, sai in faɗa maka sauran haruffa. Kaga, sauke ni nan.
to amma me yasa ba za ki bari in sauke ki a gidanku ba? Kuma me yasa ba za ki gaya min sunanki ba? Menene haka yake nufi?
Ba za ka gane hakan ba. Yanzu haka kawai daga haɗuwa sau ɗaya sai in faɗa maka sunana kuma in nuna maka gidanmu? Ai idan na haka na faɗo ƙasa wanwa.
To,
Malam Mubashir kenan. Hassan ka sani, komai nawa yana da tsada. Ba za ka same shi da sauƙi ba. Idan kuma kana tunanin wannan abu, to ka ajiye shi a gefe.
shi kenan ha, na gode sai Allah ya sake sada mu.
Kaga, kakka yi tunanin za mu haɗu nan kusa ni da kai.
Na yarda ga wannan.
Meye wannan ɗin?
Kuɗi ne.
Ka bar abinka ba na so.
'Yar duniya, 'yar duniya, 'yar duniya.
Salamu alaikum.
Saboda Allah daga bari ki je nan nan kiyo shopping, amma kin haura awa 3 da wani abu baki dawo ba? A ina kika tsaya?
Umma, kinga. Na haɗu da ƙawata ce shi yasa muka tsaya hira.
Kuma shi kenan sai kuka tsaya a bakin titi kuna ta wannan shegen surutun naki ko? Abincin ki na kicin. Kuma akwai wani da izo neman ki.
Dama na san za a rina. Wai an saci zanin mahaukaciya. Ya sunansa?
Ni bai ga sunansa ba, ya ce dai a ce zai dawo.
To, Allah ya dawo da shi lafiya. Mu ga ko ya zo da kundin zuma.
Hanifa, har yanzu kina nan da wannan banzan halin naki ko? Ko da yake an ce ai mai hali baya fasa halinsa. To kuma idan da na maɗaci izo ba ba na zuma ba fa.
A, sai ya koma inda ya fito. Don ni ba sauraron sa zan ba.
Muhammadu Rasulullah.
Hanifa kenan, uwar kwashe-kwashe, uwar masoya, uwar farin jini. Wai ku nan duk so na kuke. To in banda abunku a cikinku, wa zan aura wa zan bari? Mazan duniya kenan. Da kun san ko wace ce Hanifa, da ba ku kawo kanku ba. Ɗaya bayan ɗaya, ina gasa muku aya a hannu. Da sannu za ku gudu da ƙafafunku. Ikon Allah. To wannan kuma ina na samo shi? Alo, Habiba. Ana ina? Ina gida? Ni kin ganni a gidanmu. Kin fiye a gargaɗin yawo. Ba sai gobe muka yi da ke ba? Zan shigo mana. Wallahi ba zan jirga ki ba. Gobe zan zo mu je. Allah ya kai mu. Ina shigo. Maza.
Kai, wallahi ba ƙaramin haɗuwa yarinyar nan ta yi ba. Duk namijin da ya ganta kawai dole ya yaba da kyanta ne kawai.
Tabdi. Amma gaskiya yarinyar nan ta tafi da imaninka. Lala ina take kuma ina ne gidansu?
Wallahi kaga ban san sunanta ba, ban kuma san ina ne gidansu ba.
Ban fuskanci me kake nufi ba. Shin baka san inda take ba?
Eh wallahi.
To ta yaya kuka extended number kuka ko kuma ya akai?
Ani sai yanzu ma nake tunanin na fa kwafsa fa a cikin magana.
Wato ba ƙaramar kwafsa kai ba, wannan labarin naka ya kasance labarin ƙanzon kurege. Kamar da ni ba zan iya ba da labari akan ta ba ko in faɗi wani abu da yake tare da ita, haka zalika kai ma ba za ka iya komai daga ciki ba.
A'a, ni da bambanci. Saboda ni har ga Allah ina ji a jikina cewa za mu sake haɗuwa da ita, za mu yi shaƙuwar da ta wuce misali ma da ni da ita.
Allah ya sa mu dace. Na manta ban gaya maka ba, Umar ya ce za ka je ka kai matar shi wajen gyaran gashi ne ko?
Haka ya gaya maka?
Yi mana.
To wai shi gaba ɗaya ya mayar da ni direban matar shi ne ko menene ne? Bini bini ya ce in kai matar shi unguwa, bini bini in kai matar shi ba za ni ba.
A'a. Wannan kuma kun fi kusa sai ka sanar da shi ko? Ka san babban matsalar ka yi mota a cikin abokai kenan da yayu. Sai ka yi haƙuri.
Aba dan Allah. Aba. Wallahi baka da mutunci. Yanzu dan Allah dan Annabi jiya Bukar bai baka sako na ba, kawai shine sai ka share ni?
Ya gaya min kawai gani ne ya ba zan yi takura ba ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka. A
Shikenan na ji wannan wulakancin ya isa haka. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai. In ka kai ta alabashi ni in na da kasuwa na je in ɗauko ta in da ita.
dan rainin hankali da wai jira nufi kake wai idan na kai tan in tsaya in jira ta ta gama abin da za ta yi ɗauke ta in dawo da ita.
Abokina ya haƙuri na yadda a kai ta dan Allah kawai a kai ta aje ta. Eh, na yadda na yadda.
Zan je amma ni wallahi dai ka takura min wallahi, wallahi ka takura min. Amma ni ma zan rama.
Yawa ba komai na ji na yadda.
A ba da Allah.
Na gode na gode.
Zan je.
Sai mun haɗu.
To.
Wasu sun fake da karsana sun harbi taiki, wani ya yi riko da dorina ya doki kanshi, wani ya yi
A sai a sauka min a mota ko tunda dai motar ba ta bos bace.
To yanzu shi kai shi kenan ka fi so ka zabge ladanka?
Ah, babu wani maganin zub da lada, ai maganin gaskiya ne. Kawai an mayar da ni kamar wani direban ki kullum ni kenan ɗaukan ki ina tuƙa ki.
To shi kenan, ƙarfe nawa za ka dawo ka ɗauke ni?
A Allah kiyaye. Wallahi ni ma zan tafi da ni ma shagulan gabana zan tafi. Ki ma mijin naki waya ya zo ya ɗauke ki.
Ah, to shi kenan na ji. Zan kira shi ya zo ya ɗauke ni, amma idan bai zo ba zan hau a Daidaita Sahu. Kuma shi kenan ku kuma sai a tai muku gori a gari, a ce matarku tana hawa motan haya kuna da manyan motoci.
Wallahi shi kenan.
Yayi ko?
Eh, hakan yayi.
To shi.
A to in an yi wa zai ji kunya, ni ne ko mijinki? Mijinki ne zai ji kunya, na ruwa na a ɗauki loudspeaker a yi kenan.
Wallahi har da kai, ai abokin barawo barawo ne.
Eh, na ji. A sauka
Allah ya
Lamarin yarinyar nan azimin ne. Ashe ba banza ba take ta wannan gadarar da takama. Da manyan mutane take harka. Amma na san yadda zan yi.
Gashi ki gaya min sunan ki ba, biki kuma gaya min inda gidan ku yake ba. Ko ba kya ƙaunata ne malama?
Ƙauna? Wa yake batun ƙauna tun yanzu Alhajin Allah? Ai ka bari in yadda da kai tukunna ko?
Yanzu duk haɗuwar da muke da ke a gurare daban-daban kusan wata ɗaya, a ce har yanzu baki yarda da ni ba?
Kaga, ka bar wannan batun. Za ka dawo ka ɗauke mu ko kuma ba za ka dawo ba mu nemi abun hawa?
Anyway, zan ta ɗauke ku ƙarfe nawa za ku abin nan, za ku gama?
Kaman ƙarfe 5, amma in ka wuce ƙarfe 5 ba za ka same mu ba.
Okay. Malama ke ba kya magana ne?
Ai ba ku gayyace ni cikin hirar taku ba. Da kun gayyace ni sai ku ji bakina.
Gaskiya ne, to afuwa. To ga wannan ko ba yawa sai ku yi gyaran gashin ku.
Ka bar shi, muna da isassun kuɗi.
Allah ku karɓa mana. Ba yawa fa.
A'a, mun gode.
Ok, to shikenan.
Gaskiya dai Anti Zee ba kya sauri.
Kin san abin ne sai a hankali wallahi, yau da gobe sai Allah.
To ai son kuɗin ki ne yawa gabaki ɗaya, kin ki ɗaukan ma'aikata, komai kin haɗa.
Kin san Allah masu aikin nan ko kin ɗebo sai su ce su tafi gida. Ana kawo su 'yan kwanaki watanni sai su ce su tafi gida.
Kai watan nan. Ki dai daure ki ɗauko ni dan wallahi ko kin ɗauko masu aiki da kanki zaki dinga yi. To shikenan. To shikenan.
Yar duniya kwaɓa ba tarbiya, kaji yar duniya ta samu 'yan duniya.
Salamu alaikum. Wannan ƙofa ta ki ai sai an ci an koshi.
Wa alaikum assalam. A'a. Hanifa ke ce da uwar ranar nan haka?
Kin ga ƙawata ce ta daddako ni wani sai na kawo ta yanda ake wanke min kai shine na kawo ta.
Sannin ki.
Yau sani aiki.
To, sanni da zuwa, bismillah zauna. Amma fa akwai mace ɗaya a gaban ku sai kun bi layi.
Ba matsala, ai sai mu jira.
Yana da faɗi, harshe yakan bambance tsamiya da garɗi. Rayuwa ta 'yar rako idan ta samu daɗi, to kanta ne za ya ta kumbura da faɗi.
Assalamu alaikum.
Ku bar shi? Daman baka tafi ba?
A ya za a yi in tafi bayan na ga wacce nake son gani?
Ban gane wanda kake so ka gani ba, wace ce kake so ka gani?
Gata.
Malam, ya ka shigo kana namiji wurin mata? Baka san mata ba ne ba a nan gurin? Kuma kana gani duk matan aure ne ga su a gaban ka.
Ya haƙuri da Allah, ni na kawo wannan matar abokina ne.
To sai ka faɗa mata?
A wai mun gaya mata da za ta gane ne.
Eh, tare muke.
To dan Allah ka yi haƙuri ka jira ta a waje. Idan ya so in ta gama sai ta fito ta same ka. Saboda kaga ɗin nan matan aure ne kuma duk suna cire hijabi.
To da Allah ɗan yi haƙuri da Allah. Bai da Allah, salamu alaiki.
Ƙawata, kamar fa da ke yake ba.
Au, da ni kake?
Da Allah idan ba za ki damu ba ɗan ba ni minti 10 na mata an tattauna.
Shikenan. Ina zuwa ka bani.
Ah, Anti Hadiza, sai kin zo kenan.
Daga haka ne.
Eh, na ji. Eh. Barkan ki dai sarauniyar mata.
Ni ɗin ko? To na gode.
Ah, dama na gaya miki jini na yafi naki ƙarfi.
Kin ce ba zan ganki nan kusa ba. Jiya na ganki, yau ma na ganki, kuma ina sa ran gobe ma zan sake ganin ki.
Kakka cika baki saboda wannan. Duk ƙarfin jininka, sifiri ɗina ya fi naka fawa. Ni na so ka ganni, shi yasa ka ganni. Inda ban so kuwa ka ganni ba, ko da ka fi kuɗi na ce ba za ka ganni ba.
Haka kika ce? Yanzu dai ba wannan ba. Zan so ki sanar da ni sunanki saboda sunanki yana da muhimmanci a cikin abubuwan da nake son gudanar a kanki.
Ok, mu biyu ne a wajen nan. Menene wakilin sunan kowannenmu a wajen nan?
Ni kenan.
Ka gaskiya kana da ƙwaƙwalwa. To idan ka haɗa da na jiya, sai ka haɗa ka ajiye, idan mun sake haɗuwa sai in gaya maka sauran.
Wai me yasa kike son wahal da ni? Yanzu dai zuwa yanzu dai sunayen da na haɗa ya zamanto Hani kenan. Ki gaya min sauran sunan mana kawai in huta.
Kai da ka ce kana da ƙarfin jini, meye na damuwa? Ko baka yadda da kanka ba ne? Ko kuma kawai ka faɗa ne saboda ka ji daɗin bakinka?
Ko kaɗan. Na dai faɗa ne kawai. Yanzu zan so ki ban lambar wayanki saboda mu rinka ɗan tattaunawa kafin gobe kuma.
Ba haka nake ba. Ko meye nawa a tsare yake. Sai ka gama sanin sunana tukunna shine ka hau mataki na farko. Kai ba kowane ɗan adam ba ne ba zai ganni yau ya ganni jiya. Ko gidanmu ɗaya da kai ba lallai ka ganni kullum ba. Amma ina mai maka albishir, tunda ka cika baki, in Allah yadda ba za ka sake gani na ba sai ka sha baƙar wahala.
Zan gwada miki cewa na fi ki ƙarfin jini. Allah kai mu goben zan haɗu da ki tabbas.
Kaga minti 10 da ka ɗauka ya cika, sai wata rana.
A'a, kin manta dai. Ki ce dai sai gobe ba dai sai wata rana ba dai.
Shikenan, sai mu gwada ni da kai in ga wanda ya fi wani sa'a.
'Yar duniya, 'yar duniya, 'yar duniya.
A'a, taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya. Sama kai! Na ce, taro bai amsa taro sai na ga mata, dan da huwa ake siyo murhu ko tukunya sama. A'a, ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba ta goma shi ba, ba a rashi ba, in abin sha ya kare shin me za a yi da kulba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar gemu ba ta kai ya makogwaro ba, tunda har na ɗauko, zana hau da sauko, na iso gidan to ku taka rawar ku mata sama. Kai! Tunda gwanja na zo ku tashi ku daina kunya, ku girgiza ku yi gaba ku taho da baya, daga zaune ma ana taka rawar misaya, ni na ga yan cikin dangi can tagarya, a fagen rawa kar ku yarda bar ku baya, ku raban kala tsakanin kanya da ɗinya, gangar na Gwanja mai sa a tuna da baya, diran da zani doka ban manta mata sama ha hai a a gaba. ‘Yan matan bikin gawayayyu ne, mazan bikin ga ‘yan gayu ne, dattawan bikin gado manya ne, duk maganar da za su yi daidai ne. Sun fi na cikin ƙasa da yamma da Najeriya, sun fi na cikin ƙasa kudancin Liberia, sun fi na cikin ƙasa arewa da Algeria, sun fi na cikin ƙasa gabas da ƙasar Nijar. Ba shugaban ƙasa ba gwamna, ba babba babu masu biyayya, ba mai faɗin a haukan.
Mata sama. A'a, wataran ta kama mai kamu in ta kamo, wataran ta ɗauki mai ɗauka har da gammo, wataran ta shanye mai shanyewa da romo, wataran ta damke mai damawa ta damo, wataran ta cafke mai timowa ta timo, wataran ta kambe mai kamowa ta kamo. Yanzu da mu ake yi, gobe idan ta komo, ko ba mu san haka dole mu je mu huta. Haya!
Ni ma na yi wannan zargin. Yanzu haka ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno. Amma ba damuwa, na san abin da zan yi. Don haka ina so ta san lokaci yayi da zan sanar da ita ko ita wace ce. Zan sanar da ita ba mu ne mahaifanta ba, karɓo ta muka yi a gidan renon yara a Sokoto. Idan ta ji wannan ta nutsu kanta, in ko bata nutsu ba, to Allah shine shaidana, ba zan yi abu dan Allah daga ƙarshe samun ciwon zuciya ba wallahi. Ba zai yiwu ba.
Alhaji, bai kamata mu yi haka ba, gwara mu ci gaba da riƙe sirrin nan kamar yadda muka yi alƙawari.
Menene na wani zafin rai? Ya zama wajibi mu gaya mata gaskiya domin komai daren daɗewa sai ta sani. Mu ta ji daga bakinmu kafin ta fita wani ya so mu gaya mata. To wai ina ma ta je ne yanzu?
Ta raka ƙawarta gidan gyaran gashi.
Abba, ka yi haƙuri. Umma, ki yi haƙuri. Na san ban kyauta muku ba. Amma da Allah kar ku ce ba ku ba ne iyayena. Ku rusa farin cikin da na taso a ciki. Umma, ba ku ne iyayena ba, ba ku kuka haife ni ba. A gidan reno na Sokoto kuka ɗauko ni. Abba, ba ku kuka haife ni ba.
Hanifa, ki kwantar da hankalinki, bai kamata ki tada hankalinki ba. Wannan abu da muka yi ba mun yi shi ne saboda munanan abubuwan da kike yi ba, a'a ya zama wajibi yanzu mu faɗa miki kafin wani ya zo ya gaya miki wannan magana. Tilas ne. Hanifa, gaskiya ba mu muka haife ki ba.
Kun buga min guduma su tarwatsa farin ciki na. Umma, ya zan yi? Su waye iyayena? Su waye suka haife ni? A ina iyayena suke?
Mu kanmu ba mu da amsoshin wannan tambayoyin naki. Abin da muka sani kawai shine mun ɗauko ki a gidan.
Na ki kwantar da hankalinki. Ba abu ne na ɗaga hankali ba wannan.
Abba, ba ni ba wata natsuwa. Sai na gano su waye. Kina ina? Ki zo, ina son ganin ki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.